Malam, zan fara tambayar da ta zo daga wanda yake cewa shi makanike ne, idan an kawo masa gyara ya je sayan kayan gyaran, bashi yake karbowa kayan ya sanya wa mutumin da ya kawo gyaran, to sai daga baya ya biya. Wani lokacin kuma kafin ya biya masu kayan sukan matsa masa, don haka sai ya ba su kuɗin su shi daga aljihunsa. Idan kuma mai gyaran ya zo su yi lissafi, yana ƙara wani abu akan abin da ya siyo ya biya masu kayan gyaran. Shi ne ke tambaya malam, ya matsayin wannan kuɗin da yake ƙarawa ga mai gyaran?
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Duk wani abin da ya zanto za ka ci ribarsa, to ya zama to mallakar ka ne, naka ne, ko kuma mi abin ne ya baka dama ya ce gashi nan ka sayar mun, abin da ka samu kuma na riba ka riƙe. Wanda shi ne abin da za ka sayar ka ci ribarsa. Yayin da ya je sayan kayan gyaran nan, in ya zanto ya je ne da niyyar zai saya wa shi wannan mutum da kuɗinsa, duk da cewa bai karɓi kuɗin a hannunsa ba, amma dai shi yake wa cinikin. To in yayi wannan cinikin, ko da bashi suka bayar, bashin yana wuyan shi mai sayan kaya, shi mai wanda za a yi wa gyara, kayan nasa ne. To baya halatta kai makaniki ka ƙara wani abu kuma in mai kaya, in mai kawo gyara ya zo karɓar kayansa, ka ce ka sayi kaya ka ƙara wani abu a kai, tunda shi kai wa cinikin ba wai kanka kai wa cinikin ba. In kanka kai wa cinikin, kayan mallakar ka ne, ta yadda in ma wani abu ya faru na asara kai za ka ɗauka, to shikenan, wannan kana damar ka sayar. Amma idan shi suka ba wa bashi, ko kuma suka bashi akan za ka ba su kuɗin baka ba su ba, shine yanzu kamar yadda tambayar take cewa sannan ka biya da kuɗinka, wanda yake nuna cewa cinikin farko ba naka ba ne. Yanzu kamar ka ara masa kuɗi ne, ka ranta masa kuɗi ne, ka biya masa abin da ka yi masa cinikinsa. To kaga kuma ka zo ka ƙara wani abu akai, ya zama riba. Kamar ka bashi bashi ne kuma ka nemi ƙari akan abin da ka bashi bashi. Wannan ita ce ainihin riba, haƙiƙanin riba. Saboda ka baya halatta irin wannan. Inda yau kai ka sai kayan naka ne, ta yadda inda a ce ma wannan gyaran mai shi ya fasa, to kai za ka ɗauki asarar abin da ka sayo, ko kuma alal aƙalla kai za ka riƙe abin da ka sayo naka ne dama. To shi kenan, wannan kana dama ka sayar ko nawa ka ga dama. Amma idan ba haka ba ne, shi ne mai kaya, kai ciniki ka je kai masa, aka sayar masa, karanta kuɗinka ka biya masa, to kaga baya halatta ka zo in ya zo biya ka ce ya ƙara wani abu, kamar ka ba shi rance ne kuma ka nemi ƙari a kai. Wannan ita ce haƙiƙanin riba, bai halatta ba.